أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu sauraro da masu ganin wannan barnamij ɗin. Muna bayani akan ci gaba a cikin darasinmu na Makarimul Akhlaq na Imam Zainul Abidin. Yana cewa cikin abubuwa guda uku da ya roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala wanda muke bayani a kansu, yana cewa yana roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala cewa gabaki ɗaya rayuwansa ya kasance ya tafi akan ɗa'a ga Allah Subhanahu wa ta'ala da biyayya ga dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma ya kasance guzirinsa zuwa ranar tashin kiyama ya kasance ya zama akan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce shi saboda shi. Kamar yadda Amirul Mu'minin Ali a cikin du'a Kumail yake cewa: "As'aluka bi haqqika wa qudsika wa azmi sifatika wa asma'ika an taj'ala awqati min al-layli wan nahari bi zikrika ma'mura wa bi khidmatika mawsula wa a'mali indaka maqbula hatta takuna a'mali wa awradi kullaha wirdan wahidan wa hali fi khidmatika sarmadan." Ka gani, Imam Ali yake cewa, Allah, ina roƙonka da haƙƙinka da kuma tsarkinka da girman ɗaukakan siffofinka da sunayenka, ya Allah, ka saka duka lokacina na dare da rana su kasance da ambatonka sun rayu, sun rayu, ma'ana lokacina gaba ɗaya cika wajen ambatonka da bauta zuwa gare ka da yin hidima zuwa gare ka. Ayyukana gaba ɗaya su kasance karɓaɓɓu a wajenka, ya Allah, har ya kasance ayyukana da wirdodina wanda nake yi, zikirorina da sauransu, ya kasance wirdi ne guda ɗaya na hidima gare ka Allah Subhanahu wa ta'ala, ya zama ikhlasi da cewa ya kasance naka ne kai kaɗai, kuma ya kasance karɓaɓɓe a wajenka. Wa hali fi khidmatika sarmadan, sannan ya kasance halin da nake ciki wajen hidima gare ka ya kasance na har abada, ya zama ba shi da farko ba shi da ƙarshe, ya kasance ya zama dawwamamme cikin bauta maka. Ka gani, ya zama farkon shi da ƙarshen shi ya zama cikin hidima gare ka, ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan a cikin ɓangare na biyu na wannan addu'an da muke kan bahasi a kansa, yake cewa Imam Sajjad yake cewa a buƙata na biyu da ya roƙa wajen Allah Subhanahu wa ta'ala shine, Allah ka sa ni, ka wadatar da ni, ka sa ni ya zama na cewa ba ni da buƙatan wani abu a wajen wani sai gare ka, ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan arziki na ka sa shi ya zama mai yalwan gaske, amma Allah kar ka jarabce ni da kallon dukiyan wasu, abin da ka ba wasu. Kar ka sa zuciyana ya zama, idanuwana da zuciyana ya karkata zuwa ga abin da ka yalwata wa wasu. Allah ka yalwata min arziki, ka sa ni ya zama na cewa ka wadatar da ni ga barin wani sai kai. Sannan ka kare ni daga ganin dukiya ko arzikin da ka ba wani ba ni ba. Wa agnini wa ausi alayya fi rizqika wa la taftinni bin nazar. Ka gani. Ya ce wannan ɓangare na addu'a ɗin na Imam Zainul Abidin an ɗauke shi ne daga ayan Alkur'ani da yake cewa: "La tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fi." Ka gani? Kar ka sa idanunka akan abin da muka jiyar da su daɗi, abubuwan da muka ba su na daga matattakinsu, zahratal hayatid dunya, na daga ƙawan rayuwar duniya, linaftinahum fi, saboda mu jarabce su da shi. Abin da Allah ya ba wa kafirai ko wanda suke ba muminai ba na abin da aka ba su na duniya, kar wannan ya fitini mutum. Wannan Allah ya ba su ne domin ya jarabta su da shi, ya jarabce su da shi. Ka gani? Wani waje ma Allah Subhanahu wa ta'ala na cewa wanda suka kafirce ana yalwata musu wadata na duniya ne domin istidraji da imla'i na Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin su ƙara laifi. Saboda haka kai kar ka kalli abin da aka ba su na duniya, kar ka sa idonka akan abin da aka ba su na duniya. Wannan Allah ya ba su ne domin ya jarabta su. A cikin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, "Man atba'a basarahu ma fi aidin nas kasura hammuhu wa lan yashfi gaizahu." Duk wanda ya bibiya da idonsa abin da yake hannun mutane, to baƙin cikinsa zai yawaita. Kasura hammuhu, damuwa da baƙin cikinsa zai yawaita, zai ƙaru. Walan yashfi gaizahu, kuma ba zai samu waraka daga baƙin ciki ba. Ma'ana kullum yana cikin damuwa, kullum yana cikin baƙin ciki. Ka gani? Ma'ana in mutum ya zama na cewa bai samu ƙana'a ba. Ƙana'a shine ka wadata da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka, ka yi mishi godiya. Kuma ya zo a cikin hadisi cewa ana so mutum akan abin lahira da bautan Allah ya dinga ganin wanda yake sama da shi. Kullum a wajen bautan Allah da kyautata ɗabi'u da kyautata yin abin da Allah yake so, ana so ka kalli wanda yake sama da kai, wanda ya fi ka kusanci da Allah, wanda ya fi ka ibada. Amma akan abun duniya ana so ka kalli na ƙasa da kai. Saboda akan abin lahira in ka kalli wanda yake sama da kai, za ka rena abin da kai kake aikatawa. Kullum za ka dage ka sake ƙara ƙaimi wajen bautan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma akan abun duniya idan ka kalli wanda yake ƙasa da kai, to za ka ta godiya wa Allah, za ka yi shukura wa Allah abin da Allah ya baka. Amma akan abun duniya in ka kalli wanda yake sama da kai, to kullum za ka rena abin da Allah ya baka, ba za ka gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Ka gani? Kamar yadda in abin lahira ne, abin da ya shafi bautan Allah da neman kusanci da Allah, in kana kallon wanda yake ƙasa da kai, kullum za ka ga kanka kai lafiya lau, kai komai kana yin sa daidai. To ka ga wannan akasin wannan ya kamata. Akan abin da ya shafi lahira, ka kalli wanda yake sama da kai domin ka ƙara himma, ka dage wajen yin aikin alheri. Akan abun duniya kuma ka kalli na ƙasa da kai saboda ka gode wa Allah abin da Allah ya baka. Wannan ba yana nufin cewa kar ka yi kasuwanci, kar ka nemi halal ba. Za ka nemi halal, amma kullum ka dinga kallon wanda yake ƙasa da kai, kar ya zama kana kallon na sama da kai. Domin in kana kallon na sama da kai, to ba za ka gode wa Allah ba, kuma baƙin cikinka ba zai ƙare ba, kullum kana cikin damuwa. Kamar yadda yanzu duniya take ciki, wanda duk fitinonin mutane da damuwa na mutane da baƙin ciki da su ciwon zuciya da suke yi, duk akan kallon rayuwar mutane ne. Ka gani, wannan yana da kaza, ni ma sai ya zama. Kana da motanka amma kana tunanin motan wane ya fi kyau, kai ma kana so ka samu mota irin wannan. Ko kana da gida, kana tunanin gidan da wani ya fi nashi da sauransu. To sai zama mutum bai samu kwanciyar hankali ba. A cikin wani addu'a daga cikin wanda aka ruwaito daga marhum Allama Majalisi, yana cewa, "Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri illa ilayka, wa min adh-dhulli illa laka, wa min al-khawfi illa minka." Allah, ina neman tsarinka daga buƙatuwa sai zuwa gare ka ya Allah, daga kuma ƙasƙan da kai sai zuwa gare ka, wa min al-khawfi, da kuma tsoro, illa minka, sai daga gare ka, sai tsoronka. Ka gani? Ya ce a wayansu sahifa Sajjadiya inda ya ce, "Wala taftinni bin nazar," kar ka jarabce ni da ganin dukiya, sa ido akan dukiyan wasu mutane. A wani nuskha ɗin ya zo da cewa, "Wala taftinni bil batar," kar ka jarabce ni da girman kai. Ma'ana Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka wadata, sai zama ka yi ɗaukaka, ka yi wannan, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, "Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi." Da Allah ya yalwata mutane arziki a bayan ƙasa, ibadi labagaw fil ard, da sun yi shishigi a bayan ƙasa. Ka gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sani da ya zama yana ba mutane komai lokaci lokaci. Yau dukiyar mutane na saukarwa shekara shekara. A daren Lailatul Qadr ake ƙaddara wa mutane abin da za a ba su na shekara. To Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya saukar da arziki wa mutane, to da sun yi shishigi a bayan ƙasa. Shi mutum yana ɗagawa, yana girman kai saboda ya ga ya wadata. Idan mutane suka zama sun samu wadata, to za su yi ɗaukaka a bayan ƙasa, za su yi zalunci a bayan ƙasa. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu staghna. Ka gani?
Duk lokacin da mutum ya zama ya ga cewa ba shi da buƙata, to sai ya girman kai, ya yi ɗagawa a bayan ƙasa. Saboda haka Imam Zainul Abidin yake cewa wa izzani wala tabtaliyani bil kibr, Allah ka ɗaukaka ni, kar ka jarabce ni da girman kai. A ɓangare na uku na wannan addu'a ɗin kenan yake cewa Allah ka bani izza, ka bani ɗaukaka, sannan kar ka jarabce ni da girman kai da ganin ina da iko a kan kaina. Ka gani, wa izzani wala tabtaliyani bil kibri. Saboda mutane yawanci in sun samu ɗaukaka a bayan ƙasa, to sai zama cewa sun girman kai, sai zama wannan ɗaukakan nasu ya zama halaka gare su. Ka gani, a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani daban-daban akan batun girman kai na mutane. A cikin ruwaya na Amirul Mu'minin yana cewa akbahul khuluqi at-takabbur, mafi munin ɗabi'a shine girman kai. A gani, a cikin wani hadisi yana cewa duk wanda yake da ƙwayan zarra na girman kai, to ba zai shiga aljanna ba. Ƙwayan zarra na girman kai. Kun ga girman kai ba abu ne wanda yake mai kyau ba, abu ne wanda yake da hatsarin gaske, yana rusa aikin mutum. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da Iblis. Kun ga Iblis ya yi bautan Allah, ya kai matsayi daban-daban, ya yi shekara wajen 6,000 yana bautan Allah subhanahu wa ta'ala, amma saboda lahaza ɗaya, lokaci ɗan kaɗan na girman kai da hasada da ya yi, sai ya kasance ya lalata aikinsa gabaki ɗaya wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zo a cikin Nahjul Balaga yana cewa fa'tabiru bima kana min fi'lillahi bi Iblis, ku ɗauki darasi daga aikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da Iblis yayin da ya kasance ahbata amaluhu tawil, Allah ya lalata aikinsa mai tsawo wanda ya daɗe yana yi, wa jahadahul jahid, da wahalan da ya sha, wa kana kad abadallah sittata alafi sana, yayin da ya bauta wa Allah shekara 6,000, an kibir sa'atin wahida, saboda girman kai na lokaci ɗaya. Ka gani, girman kai na lokaci ɗaya ya yi sanadiyan lalata aikinsa gabaki ɗaya. Saboda haka girman kai abu ne abun tsoro wanda ya kamata mutum ya kiyaye kansa daga gare shi. Kuma za ka ga cewa mutum yana iya zama bawan Allah, amma ya kasance saboda ni'iman da Allah ya mishi, ko na amsa addu'o'insa, ko na kasancewa an ba shi wani yalwa na ilimi, zai zama cewa wannan ya sa shi ya girman kai. Sanadiyan wannan ya kasance ya halaka, kamar yadda Bil'am ɗan Ba'ura, kun gani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ayoyi masu girma na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kamata Allah ya ce yana iya ɗaukaka shi da wannan ayoyi ɗin, amma akhlada alal ardi wa taba hawa, ya zama ya yi rukuni zuwa ga duniya, ya bi son rai, sai ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya nisantar da shi daga rahamansa, saboda ya yi girman kai wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya koma faɗa ga bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce a ɓangare na huɗu na roƙon da imam yake wa Allah subhanahu wa ta'ala dangane da bauta, yake cewa Allah ka bani tawfiƙi na yin bauta gare ka, ya kasance khalisa ne, ya kasance na ikhlasi, na ikhlasin bauta zuwa gare ka, kuma ya kasance ibadan da ya kasance babu ujubu gare shi, babu girman kai gare shi. Wa abidni laka wala tufsid ibadati bil ujub, ka bautar da ni zuwa gare ka, kar ka lalata ibada na da ujub. Ujub shine jiji da kai, mutum ya ga cewa yana da cancantan wani abu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama yana ganin cewa shi yanzu ya bauta wa Allah har yana da haƙƙi a wajen Allah, yana da wani abin da yake buƙata ko wani haƙƙi a wajen Allah. Maimakon ya ga cewa Allah ne yake da iko a kansa kuma Allah ne ya mishi baiwa na wannan bautan da yake, sai ya ji yana ganin kamar yana da wani haƙƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana ganin cewa ya fi sauran bayan Allah daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan yana lalata aikin mutum. A gani?
Kamar yadda ya zo a cikin hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi gaya wa Annabi Dawuda, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Annabi Dawuda, ya Dawudu bashirul muznibina wanzirul musaddiqin. Ya Dawud, ka yi bushara ga masu saɓon Allah, ka yi gargaɗi ga siddiƙai wanda suke da gaskiya wajen bautan Allah, masu daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙala, sai Annabi Dawud ya ce, kaifa ubashirul muznibin wa anzirus siddiqin? Ya Allah, ya zan yi bushara ga wanda suke masu saɓo kuma in yi gargaɗi ga siddiƙin? Ƙala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Dawud, bashirul muznibina anni aqbalu tauba wa afu anil dhanbi. Ka yi bushara ga masu saɓon Allah cewa ni ina karɓan tuba kuma ina rangwame ga wanda suke zunubi. Wa anzir siddiqin, ka yi gargaɗi ga masu gaskiya wanda suke bautan Allah kenan, wanda suke da matsayi a wajen Allah. Allah ya ajibu bi a'malihim, kar su yi ujubu akan ayyukansu, kar su jiji da kai dangane da ayyukan da suke aikata. Fa innahu laysa abdun ansibuhu lil hisabi illa halaka. Babu wani bawa wanda zan ɗora shi akan mizani na hisabi na face ya halaka. Ma'ana ba wani bawan da Allah zai sa shi akan mizani face ya halaka. Idan aka ce za a mishi hisabi dangane da ni'imomin Allah gare shi da kuma Allah ya ɗora shi akan mizanin Allah, to wannan bawan zai halaka. Saboda haka ba wani abun da kake da shi wanda zai sa ka yi jiji da kai da shi har ka ga cewa kana da haƙƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya fi kowanne girma ma shine maganar manzo sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa har shi yake cewa ba wani wanda zai samu tsira ranar tashin kiyama illa an yata game da ni Allahu, illa an yata game da Allahu bi rahmatihi. Sai aka ce, sai manzon Allah yake ce har shi ma illa an yata game da ni Allahu bi rahmati, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamansa. Kaga idan ya kasance manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda shine fiyayyen halittan Allah, shine farkon halittan Allah, shi yafi kowa, Allah shi yafi kowa so fiye da komai, ya ce shi ma sai idan Allah ya lulluɓe shi da rahamansa, to wane ne kuma yake da wani matsayi da zai ga cewa shi yana da abin da zai iya gabatarwa wajen Allah ya zama ya cancanci haƙƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? To wannan shine ya kasance mun yi taka tsantsan a cikin ibadojinmu da cikin lamuranmu gabaki ɗaya. Mu sani cewa Allah shine wanda yake da babban haƙƙi, mu bayinsa ne, mu talakawa ne zuwa gare shi, shine wadatacce wanda baya buƙatan komai daga wajen kowa. Sannan duk wani abin da mutum yake da shi to albarkacin baiwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya gode wa Allah, ya ƙasƙan da kai zuwa ga Allah, kuma ya yi tawazi'u ga bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi bawa ne, saboda haka yake cin abinci kamar irin na bayi, a ƙasa yake zama ya ci abinci, saboda shi yana so ya kasance ya tashi a matsayin bawa. An zo aka bashi makullin taskan duniya ga baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gashi wannan a baka, sannan kuma idan aka baka wannan taskoki na duniya za ka yi rayuwa a matsayin sarki mai arziki, sannan ba za a tauye maka komai a matsayinka na annabcinka a lahira ba. Manzon Allah duk abin da Allah ya niyan bashi a lahira za a bashi, amma a duniya gashi an kawo mishi taskan gabaki ɗaya duniya an bashi a hannunsa, makullan taskan duniya gaba ɗaya. Sai manzon Allah ya ce a'a, baya buƙata, yana so yau ya yi yunwa ya roƙi Allah, in ya samu ya ci ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yana so ya rayu a matsayin bawa, a matsayin bawa ba a matsayin sarki ba. To kun ga tawazu irin na manzo sallallahu alaihi wa sallam, yana iya zama sarautan da zai yi ya fi na Annabi Suleiman, amma sai manzon Allah ya zaɓi ya kasance bawa. To mu ma yana daga cikin darasin da za mu ɗauka daga manzo sallallahu alaihi wa sallam da Ahlul Baiti alaihi salam, kamar yanzu wannan Imam Zainul Abidin wanda yake karantar da mu yanda ya kamata mu kasance. A lokaci guda addu'a ne, a lokaci guda karantarwa ne na makarantar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya kasance mu mun kasance bayin Allah wanda muke ganin kanmu a kullum ba mu kai yanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so ba, domin mu ƙara himma wajen neman kusancin Allah Subhanahu wa Ta'ala har zuwa lokacin da mutuwa zai zo ya tadda mutum. Kar mutum ya ji shi lafiya lau, ka gani. Domin Allah in ya saka bawa akan mizani, to wannan bawan zai halaka. A cikin addu'a na biyar da ya roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yake cewa, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina roƙonka ya kasance ayyukan alheri sun gudana zuwa ga al'umma ta hannuna. Ka gani, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka saka ayyukan alheri su gudana zuwa ga mutane ta hannuna. Wa ajri lin nasi ala yadayya alkhair wala tamhaqqu bil man. Allah, kar ka lalata wannan ayyukan da nake yi na alheri da gori. Ma'ana, kar ya zama na cewa bayan na aikin alheri wa mutane in zo in goranta musu. A wajen Allah zai zama mutum ba shi da lada, sannan a wajen mutane ma kuma zai zama ya goge ladan da ya samu na aikin alheri da ya yi. Wa ajri ya ce gudanarwa da ya yi amfani da shi kinaya ne wanda yake nuni zuwa ga kamar yadda kogi yake gudana. Ka gani? Sai zama ayyukan alheri ya zama na cewa ba wai kawai abu ne wanda yake yankewa ba, zai zama wani abu ne wanda yake gudana a jere a jere. Kamar alal misali waƙafi, ko mutum ya gina masallaci, ko mutum ya gina makaranta, ko mutum ya gina asibiti, ko mutum ya zama ya jibinci tarbiyyan ɗaukan nauyin karatun yara, ko wani abu wanda zai gudana, ka gani. Ko ya samar da wani ma'aikata wanda zai zama yana haifar da dukiyan da yake ɗaukan nauyin rayuwar mutane, cinsu da shansu da sauransu. Kaga wani abu ne wanda yake gudana, wanda zai zama aikin alheri ne wanda yake gudana da mutum zai aikata. A cikin Kafi ya zo a babin da ya yi bayani akan cewa sadaka da wanda suke gudanar da sadaka ɗin, ya kawo hadisi da yake cewa, "Law jara ma'rufun ala 80 kaffan la ujiru kulluhum fihi min gairi an yunqasu sahibuhu min ajrihi shay'an." Ka gani, idan ma'aruf mutum zai ba da sadaka ko wani daga cikin haƙoƙi da ake da su na addini, ko kumusi, ko sadaka, ko waƙafi, ko wani aikin alheri da mutum zai bayar, to wannan duk hannun da mutum ya je hannun wannan, ya zama ya karɓa daga hannun wannan, ya je hannun wannan, ya je hannun wannan, kafin ya kai zuwa ga mabuƙaci ɗin, ko da zai kai hannu 80. A wani hadisi ma ya wuce haka, an faɗi hannu mai yawan gaske. To duka gaba ɗaya Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba su lada ba tare da ya tauye wa ladan wanda ya bayar na farko ɗin ba. Insha Allah. Ya zama na cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai gudanar da wannan lada ɗin. Ka cire kuɗi ka bayar da nufin a bawa maraya. To idan ya kasance akwai ma'aikatan da suke aiki na wannan taimakawa marayan sun kai mutum 80, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, har a kai garin inda za a samu marayan a bashi wannan arzikin, dukkansu Allah zai ba su ladan wannan sadaka ɗin. Kai ma kuma ba za a tauye maka akan haƙƙin da za a baka ba. An yi niyan za a baka lada 1000, to Allah zai baka 1000, sannan daga taskansa su ma zai ba su nasu ladan gabaki ɗayansu, kowa zai samu ba tare da an tauye maka naka ladan ba, ko da misƙala zarra ba. Ka gani? To wannan shine albarka na gudanar da alheri ta hannun mutum. Ya kasance Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa alheri zai gudana gare ka zuwa ga mutane, ko makaranta ne zaka gina musu, ko asibiti ne zaka gina musu, ko masallaci ne zaka gina musu, ko wani kamfani ne zaka gina wanda zai zama ya samar da ma'aikata wanda za su yi aiki su ci daga jiki. Sannan ladan da ake samu, riban da ake samu daga kamfanin, a ɗauki nauyin mutane daban-daban. To wani aiki ne wanda yake na alheri wanda zai zama na cewa mutum ladansa yana nan gudana ko da bayan baya nan a duniya, to ladansa zai ci gaba da tafiya a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Insha Allah za mu ci gaba daga nan insha Allah zuwa darasin da yake gaba. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin habibi ilahi alamin Abul Qasim Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajjil farajahum.